ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da arziki, kuma yanzu Allah ya sa mun dawo za mu ci gaba. Idan ba ku manta ba, muna karatun wannan majalisi ne a suratu Alhijir, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 25. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 26. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abinda muka karanta da wanda za mu karanta ya zama karɓaɓɓe ne a wurinsa, kuma ya zama sanadiyar samun lada mai yawa daga gare shi da kuma gafara daga kurakuranmu. Alarama Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
وإذ قلنا للملائكة.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
نعم.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Ba shi bane fa, daga walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Walaqad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Na'am.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Na'am.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Na'am.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن قال إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Allah maɗaukakin sarki ya ce, haƙiƙa mun halicci mutum min salsal, daga busasshe ko ƙeƙasasshen taɓo, min hama, wanda shi kuma ya samo asali ne daga baƙin taɓo, masnun, wanda ya canja daga yanayinsa.
Wal janna, aljani kuma, khalaqnahu, mun fara halittarsa ne min nari samum, daga harshen wuta mai tsananin zafi. Waɗannan ayoyi da ayoyin da za su zo gabansu ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake mai da zance kan asalin tushen halittar bil'adama da kuma ma tushen halittar abokan zaman bil'adama a duniya, su ne aljannu. To shine Allah ya ce, walaqad khalaqnal insana min salsal. Haƙiƙa mun halicci al-insan. Al-insan shine ɗan adam. Da Allah yake faɗa a nan yana nufi halittar farko annabi za a je na ƙara, wannan shine salsal. To Allah ya ce farkon halittar ɗan adam daga irin wannan taɓo aka halicce shi. Min hama'in masnun, shi kuma wannan busasshen taɓon ya fara ne daga ɗanyen taɓo baƙi. Hama shine attinul aswad, wato taɓo ko laka baƙa. Sai ce masnun, wato almutaghayyir fi launihi wa ra'ihatihi, wanda ya daɗe har ya canza ta yadda ya zama baƙi, sannan kuma ya canza har yana wari. Wannan shine masnun a wurin mafi yawan malaman tafsiri. Duk da cewa waɗansu malamai sun ce ma'anar masnun, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, shine musawwar, wato taɓo wanda aka suranta shi. Kamar a ce taɓo ne idan za ka gina tukunya ko ka gina kwano ko kuma ka suranta shi ya zama kamar hoton ɗan adam. To haka Allah ya suranta ɗan adam ya gina shi, shine masnun ɗin. Da taɓo ne aka gina, sai da aka gama kafin sai aka canja sai ya zama tsoka irin wannan, shine ma'anan masnun. Wasu suka ce ma'anan masnun shine almuntin, mai wari, mai ɗoyi, alladhi taghayyara fi ra'ihatihi, wanda har ya zo ya canza wari, ya canza daga sansani. Asalin taɓo in ka ɗauka ai ba za ka je yana wari ko ƙamshi ba, amma idan ya daɗe a kwaɓe har ya zama yana ɗoyi saboda daɗewa a kwaɓe, shine ma'anar masnun. To wannan shine abin da Allah ya fara halittar ɗan adam. Ƙarshensa salsal, amma kafin ya zama salsal sai da ya zama min hama'in masnun, sai da ya fara zama baƙin taɓo. An fahimta? Wanda ya canza daga warinsa ko kuma daga launinsa, tagayyara ila sawad, wanda ya canza ya zama baƙi. Waljanna, amma kuma aljani kuma uban aljanu kenan, shi kuma khalaqnahu, mun fara, ai ansha'na khalqahu, farkon halittarsa mun fara ne min nari samum, daga wuta as-samum. As-samum shine annaru ash-shadidatu fil harara, wuta mai tsananin zafi, mai tsananin ƙuna, allati la dukhana fiha, wadda ba hayaki. Kamar harshen wuta kaga yana ci, idan ka kunna wutar gas ko ka kunna wutar risho, zaka ga wuta ne yana ci balbal. Harshen wutan yana da tsananin ƙona abu sama da wanda zaka sa itace kaga yana haɗe da hayaki. To wannan shine as-samum. To Allah ya ce aljani da irin wannan harshen wutan aka ɗiba aka halicce shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Nana Aisha cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Allah ya fara halittar aljanu, ai Allah ya fara halittar mala'iku ne daga haske. Allah ya halicci aljani kuma daga baki, daga harshen wuta wanda mai ci balbal din, ba bakin wuta wanda yake da garwashi ba. Sannan kuma Allah ya halicci ɗan adam daga abin da muka sani. To shine nan Allah yake faɗa cewa ya fara halittar ɗan adam ne daga taɓo, ya kuma fara halittar wato aljani shi kuma daga harshen wuta.
Da Allah ya ce ya fara halittar ɗan adam min salsal, wannan ɗaya ne daga cikin atwaru khalqi albashar, matakan da aka bi wajen halittar ɗan adam. Nan Allah ya ce min salsal, a wani wurin kuma Allah ya ce khalaqal insana min salsalin kal fakhar, a wani wurin kuma Allah ya ce wa bada'a khalqal insani min tin, a wani wurin Allah ya ce khalaqahu min turab. To shine malamai suka ce yadda abun yake a jere, ayoyi nan ba cin karo da juna suke yi ba. Yadda Allah ya halicci ɗan adam daga ƙasa ne, amma mataki mataki. Matakin farko garin ƙasa wanda ba a cike yake ba, turbaya, shi Allah Maɗaukakin sarki ya fara ɗauka, da shi ne aka fara sinadarin halittar ɗan adam wanda ba kwaɓaɓɓe ba, shine na farko. Wannan shine ayoyin da zaka ji Allah ya ce ya halicci ɗan adam min turab. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turab. To wannan shine turab, turbaya kenan. Daga baya sai Allah ya cika turbayar, idan aka ɗebo garin ƙasa zalla sai aka zuba ruwa, sai aka kwaɓa shi ya zama kwaɓaɓɓen ƙasa, ya zama tin. To wannan shine ayoyin da Allah ya ce ya halicci ɗan adam min tin. An fahimta ko? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. To wannan duk ayar da kaji Allah ya ce tin, to wannan wa bada'a khalqal insani min tin. Khalaqtahu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To wannan tin din shine kwababben ƙasa wanda ya zama tabo. To shi kuma taɓon da aka kwaɓa shi, sai Allah ya bar shi ya daɗe har sai da ya canza daga launin da aka sani har sai da ya koma baƙin taɓo, shine min hama'in masnun. An fahimta? Idan ka kwaɓa taɓo ka bar shi ya daɗe ya daɗe har za ga yana canza kala. To da ya zauna sai ya tashi daga asalin kalan da aka sani na turɓaya mai hasken nan sai kuma baƙi ƙirin, shine min hama. To daga wannan kuma sai ya ci gaba da daɗewa har sai da ya zama masnun, har sai da ya zama ya daɗe har yana wari. To daga wannan sai mataki na gaba, sai Allah ya ƙeƙasar da wannan ruwan da yake jikin taɓon, sai ya bushe, sai ya zama salsal. Shine khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Walaqad khalaqnal insana min salsal. To idan taɓo aka jiƙa shi sai aka daskarar da shi ya bushe har yana ƙara ya zama salsal, idan ba a ƙona ba. Idan aka ƙona sai ya zama kasko, to shi kuma ya zama fakhar. Shine khalaqal insana min salsalin kal fakhar. To haka Allah ya bi dan adam har sai da ya kai wannan ya zama busasshe mai ƙarfi, yadda kai ka ce in ka kwankwasa yadda ka san kasko yake. To haka Allah ya daga baya sai zai canza shi sai zama dan adam. Ina fata an fahimta. To wannan shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce walaƙad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Sai Allah ce wa idh qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna lokacin da Allah ya ce da mala'iku, ko ka ambaci lokacin da Allah ya ce wa mala'ika, ambata wa kanka don ya zama maka wa'azi, kuma ka ambata wa duk wanda zai ji wa'azinka, ka gaya masa, ka tuna masa cewa ga abin da ya faru fa a farkon halitta. Bayan Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku, inni khaliqun basharan min salsal. Wannan abin da kuke gani na tara turbayan nan, zan halicci bashar, wato zan halicci gangan jiki mai surar bil adama. Lokacin ba a taɓa ganin bil adama ba, sai kawai Allah ya suranta kayansa. Sai Allah ya ce idan kuka ga na gama, fa'iza sawaituhu, idan kuka ga na gama aikin, bi ma'ana fa'iza akmaltuhu wa atmamtuhu wa sawwartuhu, idan na gama na cika halittar ya zama daidai har ya tsaya ya zama ɗan adam cikakke, kuka ga ya zama mai rai, wa nafakhtu fihi min ruhi, har na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, to duk ku faɗi ku yi masa sujada.
Ku faɗi ku yi sujada gare shi kuna masu nuna girmamawa. Wato sujada ta gaisuwa, ba sujada ta ibada ba. Ibadar ga Allah ne, ladabin kuma ga Annabi Adam. An fahimta ko? Shikenan sai Allah ya gama halittar, ya fara halittar har ya gama. Shi ne ma'anar Allah zai khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Allah sai da ya gama, ya suranta, ya daidaita, ya zama ɗan adam irin yadda muke ganin mu ɗin nan. Da tabo ne da ƙasa, sai gashi ya zo ya tsaya ɗan adam a gaban su suna gani. To dama ya ce musu ba sai na ce ku yi ba, kuna ganin yayi ya kai haka, ko ku yi sujada. Shikenan yana gamawa, ya gama halitta, ya zama mai rai. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ya ce kawai sai mala'iku gaba ɗayansu suka faɗi suka yi sujada. Kulluhum, dukkansu, ajma'u da gaba ɗaya. Kulluhum taukidi ne, ajma'u da taukidu taukid ne. Saboda fasajadal mala'ikatu da ya ce al mala'ikatu, al alif wal lam ai na istighraqul jins ne, dukkan mala'ikun da suke wurin dukkansu sun faɗi sun yi sujada. To amma sai Allah yake cewa kuma kulluhum, dukkansu, ajma'una gaba ɗaya, don a nuna ba wanda ya saba. Saboda dama Allah ya tsarkake mala'iku, ya ce la ya'suna Allah ma amarahu. Da Allah ya umarce su, sun san wannan umarnin idan sun yi ba wa Adam din suka yi ba, sun yi biyayya ne wanda ya umarce su, shine Allah. Shi yasa dukkan su sai suka yi sujada. Illa Iblis, ka karanta nan? Illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Allah ce sai Iblis shi sai ya ki, a babu mana imtana'a, shi ya ki, ya ce shi ba zai yi ba. An yakuna ma'a sajidin, shi ba zai zama cikin masu yin sujada ba. Sai gashi duk sun faɗi, shi kuma yana tsaye. Shi ne sai Allah ya ce da shi me?
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Na'am.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Na'am.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Na'am.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Na'am.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Na'am.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah madaukakin sarki ya ce qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin qala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Sai Allah ya tambaye shi ya ce da shi ya Iblisu, ya kai Iblis, ma laka alla takuna ma'a sajidin, me ya same ka da kai baka zama cikin masu sujada ba? Kala sai Iblis ya amsa ya ce da Ubangiji lam akun li asjuda li bashar, ni ba zan taɓa yin sujada ga mutum ba, mutum ɗin kuma khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, wanda ka halicce shi daga busasshen taɓo wanda ya samo asali daga baƙin taɓo mai wari, ni ba zan yi masa sujada ba. Kala sai Allah ya ce da shi fakhruj minha, tunda haka ne sai ka fita.
Ba za ka zauna a cikin aljanna kuma a sama kana tare da mala'iku na masu biyayya, kai kuma ka yi taurin kai ba. Don haka ka fita, ka fita daga cikinta. Fa innaka rajim, kai ka zama tsinanne, ka zama jefaffe daga rahama, ka zama korarre daga rahama. Wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, kuma la'anta ta tabbata akan ka har zuwa ranar sakamako. Qala, sai Iblis ya ce, fa anzirni ila yawmi yub'athu. To in dai haka ne, ka jinkirta mun har zuwa ranar da za a tada su, har zuwa ranar tashin kiyama. Ni kar ka kashe ni, ka bar ni tare da su. Qala, sai Allah ya ce, innaka minal munzirin. Qala fa innaka minal munzirin. Sai Allah ya ce shikenan, an baka, an jira ka, za a tsumaye ka, za a jinkirta maka ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ranar lokacin nan sananne. Allah ya ce Iblisu, Allah ya bashi dama, sai ya tambaye shi ya ce masa, me ya hana ka kai ba za ka yi sujada ba? Ma sajidin, ga sunan duk masu yin sujada, kowa ya yi, kai kaɗai ne ba za ka yi ba. Kamar yadda Allah ya ce, ya tambaye shi a wata surar, ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. A wata surar, ma manaka an tasjuda id amartuka. Me ya hana ka ba za ka yi sujada ba bayan na hana, bayan na umarce ka? Me yasa ba za ka yi sujada ga abin da na halicce shi da hannuna ba? Idan ma ka ce kaskantacce ne, min hama'in masnun aka halicce shi, ai ni ne halittar. Haka tunda ni ne na yi umarnin, sai ka yi mun, sai ka yi biyayya. Sai Iblis ya ce da shi, lam akun li asjuda. Bai ce la asjudu ba, bai ce ba zan yi sujada ba, sai ce a'a, ai ba zai yiwu ba ne ba. Ya kore a yanzu kuma ya kore ko nan gaba ma. Inda ce la asjudu, ba zan yi sujada ba, sai a yi tunanin yanzu ne ba za ka yi ba, amma nan gaba za ka yi. Sai ce lam akun li asjuda, ba ma dace a ce iri na ya yi sujada ga irin wannan ba. Li bashar, dan mutum, a'a ba zai yi ba, ba mutum ba ne ka. Kuma mutum ɗin da akan ido na ka halicce shi min salsalin min hama'in masnun. Shine Allah ya ce tunda ba za ka yi ba, fakhruj minha fa innaka rajim, sai ka fita daga cikinta. Ai fakhruj min aljanna wa khruj min malakuti samawat wa khruj min almakanati allati anta fiha ma almala'il a'la. Ka fita daga cikin aljanna, ka fita daga sama, ka fita daga matsayin da kake da shi tare da mala'iku. Yanzu ka ware ka koma gefe, mala'iku masu biyayya ne, kai kuma tunda ba mai biyayya ba ne, ka kafirce, ka kangare, ka koma gefe, ka fita. Fitar da aka yi da shi, fitar da aka, korar da aka yi masa kora ce ba wai ya fita daga aljanna kawai ba, ca aka yi fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara. Nan ba wurin girman kai ba ne, ba za ka zauna a nan kuma kana girman kai ba, don haka ka sauka daga sama ka koma ƙasa. Shi ne korar da aka yi masa. Aka ce da shi fa innaka rajim, daga yanzu an tsine maka. Ai fa innaka matrudun minar rahma, muba'adun minar rahma, an nesantar da kai daga rahma, an jefe ka da tsinuwa. Kuma wannan tsinuwar da aka jefe ka da ita ba yanzu ba ne kawai, wa inna alayka la'nata, la'anta da tsinuwa ta tabbata akan ka ila yawmiddin, wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, la'anta ta tabbata akan ka har zuwa ranar sakamako. Kowa san yawmiddin shine ranar tashin kiyama, maliki yawmiddin. Qala Iblis sai ya ce, tunda haka ne fa anzirni ila yawmi yub'athun, to kar ka kashe ni, ka jinkirta mun mana in yi tsawon rai har zuwa ranar tashin kiyama, har zuwa ranar da za a tada su. Qala, sai Allah ya ce da shi, innaka minal munzirin, an baka jaka, an jinkirta ma. Ya roƙa da mummunan nufi, Allah kuma ya amsa. Allah saboda qada'insa kauni ya kaddara cewa zai ba wa Iblis wannan dama saboda istidraji, saboda ya ja kwana, ya ja laifi, laifin da idan Allah ya kama shi a ranar ƙarshe to lallai zai ji a jikinsa. Sannan na biyu kuma domin Allah ya jarrabi bayi, sai zama shine asalin tushen jarrabawa wa bayi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya tsine masa kuma ya yarda da cewa ya ta zama a duniya.
Waɗansu malamai suka ce ya ba shi dama ne zuwa har tashin kiyama, saboda ya ce ila yawmi yub'athuna, shi kuma ya ce innaka minal munzirin. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba zai kai zuwa tashin kiyama ba, zuwa lokacin da za a yi busan ƙaho na ƙarshe ne wanda kowa ma zai mutu, tunda wannan lokacin ai ba tashin kiyama ba ne, tashin kiyama ya kusa ne. Aka ce yawmul, shi yasa Allah bai ce masa fa innaka minal munzarina ila yawmiddin inda ya tambaya ba, sai ce ila yawmil waqti, zuwa wata rana wanda sananniya ni na sani. Sai aka ce wannan yawmul waqtil ma'lum shine yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Nan kowa zai mutu, to har Iblis ma zai mutu a ranar. An fahimta ko? To shine Allah ya ce da shi an jinkirta maka zuwa wannan lokacin. To me ya ce kuma? Qala fa bi izzati, qala rabbi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala rabbi bima aghwaytani, sai ya ce ya Ubangiji, tunda ka tabar da ni, ka batar da ni saboda wannan, to ni kuma la uzayyinanna lahum fil ard, zan ƙawata musu rayuwa a bayan ƙasa, zan ƙawata musu sabo a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, kuma ni ma zan batar da su gaba ɗayansu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka kaɗai waɗanda suke tsarkakakku, waɗanda ka tsarkake, ka tankaɗe, ka tace. Wannan Iblis ne ya rantse ya ce rabbi, tun da ka yarda ka jinkirta mu, suna nan ina nan, to na ɗaukan wa kaina alkawari kuma na rantse da izzarka. A wata surar kenan, qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'i, na rantse da izzarka. Shi yasa wasu suka ce wannan ba'un din a nan ba'ul qasam ce da ya ce fa bima qala fa bima rala rabbi bima aghwaytani, ai aqasamtu bima aghwaytani, yadda ka tabar da ni ina na rantse da wannan aikin naka na tabar da ni, ni kuma sai na tabar da su ni ma a sakamakon haka. An fahimta? Wasu kuma suka ce ba'un din sababbiya ce, ai bi sababi igwa'ika iyaya wa idlalika li, tunda ka batar da ni ka tabar da ni, to ni kuma sakamakon hakan ni kuma ga abin da zan rama, ga abin da zan saka da shi, shine ni kuma zan tabar da su ajma'ina, dukkan su gaba ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, in banda bayinka daga cikin su waɗanda suke al-mukhlasin. Qira'ar al-mukhlasin ita ce qira'ar jumhur, qira'ar Nafi' da kuma sauran dukkan da kuma al-kufiyun. Al-mukhlasin su ne ismul maf'ul, waɗanda Allah ya tace su, waɗanda Allah ya tsarkake su, waɗanda Allah ya tankaɗe su. Amma ƙira'ar Ibnu Amir da Abu Amr da Ibnu Kathir, illa ibadaka minhumul mukhlisin, sai waɗanda suke da ikhlasi, suke tsarkake bauta, su ne kaɗai waɗanda ikhlasi mutum ne kaɗai zai iya kuɓutar da shi daga hannuna. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, taimakon ka ne kaɗai idan ka tsarkake mutum zai sa ya kuɓuta a hannuna, amma in dai ka bar ni da shi sai na batar da shi. Sai idan kai ka tsarkake shi ya zama al-mukhlasin, sai idan shi ya zama mai tsarkin zuciyar da yake da ikhlasi, al-mukhlisi. An fahimta? Shine kaɗai zai iya tsira, shine illa ibadaka minhumul mukhlasin. Waɗannan ayoyi da muka ji dama mun karanta makamantan irin su a cikin Suratul Baqara, tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, zuwa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Mun ji cikakken bayani akai, muka sake maimaita irin haka a cikin Suratu Al-A'raf. Yanzu kuma gashi mun sake dawowa a cikin wannan. A nan gaba ma za a sake a cikin Suratul Isra, za a sake a cikin Suratu Al-Kahf, za a sake a cikin Suratu Taha, sannan a can ƙarshe a cikin Suratu Sa'ad. Waɗannan wurare duka Allah yana ba mu labari ne akan abin da ya faru a farkon halitta.
Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan Adam. Ɗan Adam ɗin farko shine Annabi Adam. Amma kafinsa sai da Allah ya fara halittar aljanu, shi yasa ya ce wal janna khalaqnahu min qabl. Aljan a nan shine Abul jin, uban aljannu. Ana nufin Iblis, asalin sunansa kenan Iblis. Amma shi ma aljani ne, ba mala'ika ba ne kamar yadda waɗansu ke cewa. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana min aljin. Haka shi ma aljani ne, amma shi shine babban su, kamar yadda annabi Adam shi ma ɗan Adam ne ai, shi ma bil adama ne, to kuma shine Adam ɗin. Haka daga jinsin sama na mutum aka halicci sauran mutane, shi ma daga jinsin sa na aljani aka saurari sauran aka halicci sauran aljanu. Shine Allah ya gaya mana cewa farkon halittar ɗan Adam an fara ne daga taɓo. Wannan taɓo kuma sai da Allah ya sa ya bi matakai, wanda matakinsa na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe shine har sai da ya zama salsal, har sai da ya zama ƙeƙasasshen wato yumɓu wanda ya bushe har kana jin da ƙara idan za ka ƙwanƙwasa. To wannan yana nuna asalin tushen ɗan Adam. Haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittar ɗan Adam, daga baya kuma sai ya koma bayan wannan samfurin sauran kuma sai a ci gaba da halittar su daga ruwa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sai mutum ya zama kuma nutfa, da haka ake halitta, amma da daga farko da turbaya Allah ya fara. To bayan Allah ya halicci Annabi Adamu sai ce wa mala'iku su yi masa sujada. Wannan sujada da Allah ya ce a yi sujada ce ta jarrabawa domin a yi biyayya gare shi kuma a girmama abin da ya halitta. To har Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda Iblis ya ce shi ba zai yi ba, kuma ka ji sa'in sa da aka yi tsakanin shi Ubangiji da shi Iblis. A cikin waɗannan ayoyi akwai darussa da yawa, amma ga kaɗan wanda za mu iya amfana. Da farko, komi da ka gan shi na rayuwar nan akwai ran da ya fara. Da asali ba kowane ɗan adam, ka ga yadda yanzu muke ciki a duniya, ana ta hayaniya, ana ta harkoki. Akwai lokacin da da Allah ya halicci wannan duniya amma bai sa kowa a ciki ba. To daga baya ne sai Allah ya halicci annabi Adam. Ba wai da Allah ya halicci annabi Adam sai ya yi duniya kuma sai ce to ku je ku zauna a can tunda ba za a zauna a aljanna. Dama duniya tana nan. Shi yasa Allah da ya ce wa annabi Adam ya gaya wa mala'iku sunayen abubuwan nan duniya ne ya gaya musu. Ai kaga nuna kayan duniyar dama tana nan kafin a halicci shi annabi Adam. To idan duniya ta riga ka zuwa, to akan me zaka zauna kana ta faɗa akan duniya, kana ta rigima akan duniya? Duniyar nan ta riga ka zuwa, kuma duniyar nan zaka tafi ka barta. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Duk abin da ke kan duniya da ita duniyar zaka tafi ka barta, Allah zai gaje kayansa. Don haka akan me zaka ta rigima akan duniya? Duk arziki da ka gani zuwa kai ka samu dama yana nan. Sannan duk arzikin da ka gani zaka tafi ka bari. Kuma ranar da ka mutu wani arzikin zai fito wanda da ba a ma san akwai shi ba. Arzikin duniya baya karewa. Wannan yana nuna wa ɗan adam, ɗan adam ya risina gaba ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙasƙantar da kai gaba gare shi, kar ya bari wannan duniya ta yaudare shi akan Allah. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al. Wannan abu guda biyu su za su iya rudar da ɗan adam, da shaiɗan da kuma duniya. To idan ɗan adam duniyar zuwa ya same ta, ashe Allah duniya ba komai bace a wurinsa. Ba sai da ɗan adam ya nema ne ina zan zauna sai Allah ce bari a maka gida, me zan ci sai Allah ce bari a sa abinci. A'a, dama duk suna nan kafin Allah ya yi ɗan adam. Ba za mu iya cinye arzikin Allah ba, mu daina faɗa akan arzikin Allah. Mutum duk da ya gane wannan ba zai yi hayaniya har ya kashe wani, har ya ci mutuncin wani, har ya wane ne akan abin duniya ba, har ya zama kuma duniyar ta yaudare shi, ta sha kansa, ya zama bai ma bauta wa Allah ba, ya tafi akan duniya, kuma duniyar ita kuma bata ishe shi ba, kuma ya tafi ya barta.
Haka duk abin da ya farko ko yana da ƙarshe. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Sannan da Allah ya tona asirin ya ce ga yadda ya fara halittar ɗan adam, sai da taɓon ma ya wari, kuma taɓon ya canza kala ya zama baƙi. Wannan shi zai nuna maka cewa ɗan adam ba komai ba ne a gaban Allah. Tunda shedan ma da ba Allah ba, shi ma sai da ya rena wa ɗan adam ya ce akan wannan ne zan wa sujada. Khalaqtahu min tin, khalaqtahu min salsalin min hama. Wannan wulakantaccen. To akan me ɗan adam zai wa Allah ɗagawa? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqa. Ubangijin da shi ya halice ka, akan me zaka yaudaru, zaka ruɗu da wani abu daban ka bar Ubangiji? Ya kamata ɗan adam ya kaskantar da kansa gaban Ubangiji, ya nuna wa Allah kaskanci da kuma cikan bauta, ya ba wa Allah matsayinsa. Tunda Allah ya halicci ɗan adam daga abu wulaƙantacce, ƙasa, ƙasan da baka so ka zauna a kai sai ka yi shimfiɗi, ƙasan da in ta taɓa ka sai ka kaɗe, ƙasar da in ta taɓa ka sai ka wanke, amma da ita aka halicce ka. Kuma ƙasar ma ba a je an zaɓo mai kyau clean irin yashi ko sahara fara, sai da aka ɗebo turɓaya, kuma shi ma fa min ɗinin lazim, sai da aka fara da taɓo wanda in ya taɓa hannun mutum yana damƙo sai ka wanke, da irin shi aka fara. Sai aka zo shi ma aka bar shi ya daskare, sai da ya zama hama, ya zama baki, ya zama mai wari. Daga baya aka zo aka mai da shi kamar kasko busasshe, aka halicci ɗan adam. Yaushe ɗan adam zai nuna wa Allah wata gadara? Laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Wannan kuma ya nuna mana aljanu sun riga mu, mala'iku ma sun riga mu, tunda Allah ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan, zan yi halitta, ashe sun riga mu kenan. Allah gafarta mu, kowa ya riga mu zuwa. Bishiyoyi da ƙasa da duwatsu da sauransu su ma sun riga mu zuwa, sai da Allah ya yi su gaba ɗaya kafin Allah ya halicci ɗan adam. Ɗan adam shine na ƙarshe kuma shine na farkon tafiya, duk zai tafiya bar su. Ai ba za a naɗe duniyar muna cikin ta ba, ko ba haka ba ne? Sai mun gama mun mutu, sai Allah ya girgizan ƙasa sai ya ce a kwashe duniyar. Mala'iku sun riga mu, ƙasa ta riga mu, aljanu ma sun riga mu. To me za a gwada wa Ubangiji maɗaukakin sarki? Ya kamata mu kaskantar da kanmu gaban Ubangiji. Idan ɗan adam musulmi bai kaskantar da kansa gaban Allah ba, zai kaskantar da kansa gaban Allah? Ka riƙa rena kanka, kana ji kai ba kowa ba ne. Wani lokaci ɗan adam in ka ga wani irin yana ji shi ya isa ne, yana tafiya yana wani jin ƙasaita da wata isa, baya tunawa da irin wannan. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Allah ce ka tuna, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Saboda darajantawa da Allah ya wa dan adam, sai Allah ya halice shi da kansa kuma da hannunsa. Shi yasa ya ce fa idza sawaitu, idan na gama halittar. Allah ya girmama dan adam, mala'iku suna gani, shi ma Abul jin yana gani, amma Allah Maɗaukakin sarki ya halitta sai ya yi da hannunsa. To sai Allah ya ce idan na gama ku faɗi ku yi masa sujada. To sai mala'iku duka suka yi. Me yasa mala'iku ba su tambayi Ubangiji ai sujada naka ne, ya za ka ce mu yi wa wannan? Hikimar ita ce, idan kuma su suna gani a gabansu aka yi shi, ai su ma suna iya jin cewa sun fi shi. Amma da Allah ya umarce su sai suka yi. Saboda idan na sama ya ba da umarni ga na ƙasa akan ya yi wani abu ga na ƙasa da shi, to idan ya yi ba ya yi biyayya wa na ƙasan ba ne, ya yi girmamawa ne ga na saman da ya sa shi. Su mala'iku sun fahimci wannan. Iblis ne saboda kidahumancinsa sai ya ƙi ya gane wannan, ko kuma ya gane sai ya ƙi ya aiki da shi. Idan oganka a ofis ya ce da kai, kai kana darakta, sai ce kai wannan wa deputy director, Waye ya kamata ya je aike wurin wani, da deputy da director? Deputy ne zai je wajen director ko? Amma sai ogansa, sai kwamishina sai ce ɗauki wannan fayil ɗin ka kai ofishin deputy director. Yanzu idan ya ɗauka ya kai, ya girmama deputy director ne ko ya girmama kwamishinan da ya aike shi? Ai bai ƙara wa deputy director komi ba. To wannan shine abin da waɗansu suke kasa ganewa. Idan na sama ya umarce ka ka yi abu wa na ƙasa, ai ba wai yana nufi na ƙasan ya fi ka ba ne, yana nufi shi da ya sa ka ne ya isa ya sa ka. Shi yasa idan uba ya ce wa ɗansa ka yi abu kaza wa ƙaninka, sai ce to ai zai raina ni. To kai da ka ƙi kuma yanzu mai kai ka raina ubanka, da wa da ƙane ya raina wa, da kuma wan ya raina uba, wani rainin ne ya fi girma? Idan miji ya ce da matarsa je ki gaida kishiyarki wance, idan ta je ta gaida ita, yanzu ta yi biyayya wa kishiyar ne ko ta yi biyayya wa mijinta? Kuna fahimta? Idan ana faɗa tsakanin kishiya da kishiya, sai ce ke ce ba kya da gaskiya, ki ba ta haƙuri. Sai ta ji idan ta ba ta haƙuri ta ƙasƙantar da kanta a gaban kishiya zai wulaƙanta ni. To ke da kika ƙi kuma yanzu kin wulaƙanta miji a gaban matarsa, wanne ne ya fi girma? Wannan shine akaliyar da take sa mutane da yawa sai su yi girman kai idan an sa su su ƙi, sai suna auna tsakaninsu da wanda aka umarce su su yi masa abu, suna kasa auna tsakaninsu da wanda ya umarce su. Ana fahimta da kyau? Don haka idan aka ce ka yi, ka yi, ai in kai biyayyan ba kai wa wannan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka gane wannan, yakan iya sa wanda yake ƙasa sai yayi jagora idan za a yi tafiya. Sahabbai sai su yi biyayya saboda su sun san biyayyar ba wa shi suka yi ba. Yace man yuti amiri faqad ata'ani, duk wanda na naɗa wani sai ya masa biyayya, ya mun biyayya ne ba wa wancan yawa biyayya ba. Shi yasa kafin wafatinsa sallallahu alaihi wasallama sai naɗa Usama ibn Zaid a matsayin shugaban runduna da za a tafi yaƙi zuwa ƙasashen Sha. Za a yi yaƙi da Rumawa ne. Sai ya naɗa Usama ɗan shekara 18. A cikin rundunar kuma akwai Abubakar da Umar. Kuna fahimta? Sai kafin a tafi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ciwon sa ya tsanani, sai aka tsaya ba a tafi ba. Abubakar yana zama khalifa sai ya sake dawo da rundunar. Sai aka ce yanzu kan ai kaga kuma ba batun su Usama ake ba, ya ce ina ba zan sauke wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora ba. Yanzu idan aka tafi yaƙin aka yi biyayya wa Usama, wa Usama ake biyayya ko manzon Allah? Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake biyayya. Rashin basira ne a wurin mutum idan na sama da kai ya ce ka yi wani abu wa na ƙasa da kai, kai kuma sai ka ƙi. Wannan reni ne wa na sama da kai, ba riƙe girma ne a wurin na ƙasa da kai ba. Jama'a an fahimci wannan? Shi yasa mala'iku da suka gane kawai fasajadal mala'ikatu kulluhum, sai aka zauna lafiya. Duk wanda yake da tunani irin na shaiɗan, shi kuma illa iblisa, shi ba zai yi ba. Shine wanda zai ce a asjudu liman khalaqta tina, yanzu na yi sujada wa wanda ka halitta daga tabo. Kaga wannan magana ta banza ce. Yanzu shi Allah da ya halicce shi daga tabo bai fi shi sanin cewa wannan tabo ba ne, amma ya ce ka yi. Na fata an fahimta. Illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin. Wannan yana nuna mana yadda Ubangiji maɗaukakin sarki yake da haƙuri. Ina so in kwatanta maka ne a ce shugaban rundunar sojoji, kai a ce ma shugaban ƙasa, commander in chief, ya zo ya samu sojoji suna tare, sai ya ce wa kwamandan da ke jagorantar wannan rundunar wanda bai wuce kanal ba, shi kuma shugaba ne, commander in chief, kuma ma a ce janar ne na soja shugaban ƙasa, ko kuma a ce chief of army staff ne, sai zai tsaya yana addressing ɗinsu, sai ya ce wa kanal ɗin, karɓi wannan sandar ta girmamawa, je ka kai wa wancan kurtun wanda aka yaƙi yana tsaye ya yi ta gwagwarmaya, je ka ɗauka ka kai masa. To sai shi kuma a nan sai ya ce yanzu ni ne za a ce in je in kai wa kurtun da ke ƙarƙashi na sanda?
Kuna fahimta? Haka ne fa abin da Iblis ya yi. Yanzu idan ya yi haka a gaban janar ɗin nan, janar ɗin kuma a gaban sa a nan, akwai waɗanda suke sama da shi kanal ɗin, akwai waɗanda suke ƙasa da shi kanal ɗin, dukkansu shi kuma suna ƙasa da shi a matsayinsa na chief of army staff. Wannan yana cewa ba zai yi ba, kuma har ya tambaye shi ya ce me yasa ba za ka yi ba, sai ya ce ba zan yin ba saboda na fi shi. Sai daɗa jaddadawa. Ya kuke tsammani wannan zai masa? Amma Ubangiji da yake da ƙarfin kun fa yakun, sai bai ce komi ba, sai ce ba za ka yi ba, ya ce eh ba zan yi ba, ya ce ba ma zan taɓa yi ba ne, ya sake tabbatarwa. Sai Allah ce to shikenan na tsine maka. Allah bai kama shi ba, bai kashe shi ba, bai ce zabaniya su kama shi ba, bai ce shiga wuta ba, bai ce komai ba, sai ya ce shikenan na tsine maka tunda ba za ka yi ba, ba za ka zauna a nan kuma ina sawa kana ƙi ba, nan wurin ba wurin zaman ka ba ne. Sai ce a to inda haka ne ina da roƙo. Sai ce to me roƙonka? Ina fata ku riƙa aunawa yanda Ubangiji madaukakin sarki yake da haƙuri. Ina da magana, me maganar ka? Ka riga sai da aka tsine masa fatukun, sai ya ce to ina da magana, ina roƙo. Me roƙonka? Rabbi, Ubangiji na, fa anzirni, ba na so in mutu, a jinkirta mun kar in mutu. Akwai abin da zaka roƙi Allah sama da a ce ka zauna ba za ka mutu ba? Ila yawmi yub'athun, in ta zama har zuwa ƙarshe. Shikenan a wurin Allah da yake ya isa, sai Allah ya ce innaka minal munzarin, an baka abin da kake tambaya. Wannan yana nuna maka tsananin haƙuri irin na Ubangiji Rabbul Alamin. A yi masa saɓo ba wai kawai a gabansa kawai ba fa, a gaban mala'ikun da su la ya asuna Allah ma amara. Kuma da aka yi sai duka suka yi biyayya, sai suka ga wani kuma ya ƙi kuma ya sha. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai sa ya ce a yanzu a yi masa kaza ko yanzu ya masa ba, sai ya ce innaka minal munzarina ila yawmil waqti, rana za ta zo ranar da zan kama ka, amma yau kan ba zan kama ka ba. Kuma sai Allah ya sallame shi, kuma har yau ɗin nan Allah bai kama shi ba. Yanzu tun daga ranar zuwa yau akwai biyayya ko guda ɗaya da shaidan yau Allah? Ya ci gaba da yin me? Da sabo, amma har yau Allah bai kama shi ba. Wannan ya nuna duk yadda za ka yi a duniya ba za ka kure Allah ba, kuma ba za ka cuci Allah ba. In kana son tsiya ka je ka yi ta yin tsiyar ka iya iyawarka, wallahi ba za ka kai shaidan ba. Ubangidanka ya yi tunda yana yi yau kuma zai ci gaba da yi, kuma bai rage wa Allah komi ba. Shi yasa Allah ce a gaya wa mutane ya ibadi, ya ku bayina, ku bayi ne, lan tablughu durri fatadurruni, ba za ku taba iya kaiwa yadda za ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba za ku taba iya kaiwa yadda zan amfana da ku ba balle ku amfanar da ni. Jama'a mu yi hankali da Allah. Kar ka ɗauka idan Allah bai yi abu wa wane ba, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah ya gafala ne. Ka ɗauki misali kawai akan shaidan. Akwai wanda ya kai shi sabo ne, amma har yau Allah ya kama shi, kuma yana ci gaba da abunsa, kuma yana kwana lafiya ya tashi lafiya, har yana da runduna, yana da jama'a, yana da fada ma inda ake fadanci. Jama'a mu yi hankali da Allah. Shi yasa Allah ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ina musu istidraji ne, akwai ranar da za ta zo nan da zan kama su. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Jama'a muna fahimta? Sannan wannan yana nuna mana cewa wato mu zama idan mutum ya yi mana laifi kar mu yi gaggawan kama shi, sai mun ba shi dama ya kare kansa. Ko tsinewar sai da Allah ya tambaye shi, ya ce da shi ba zan yi ba, sai ce fakhruj minha fa innaka rajim. Da ya ƙi yin sujadar, ai Allah ya san me a zuciyarsa. Asalin ƙi ne, illa iblisa aba wastakbara, girman kai ne. Amma Allah bai kama shi ba tukun. Sai Allah ya ce me yasa? Don haka ko kai ma ka san na san wane kaza, a ka bashi dama ya faɗa. Saboda ya fi damar kama mutum idan ka bashi fair hearing sama da a ce kawai ai na san nufin ka mummuna ne. A'a, ka bashi dama idan ya yi abin da ka kama shi sai ka kama shi da laifi.
Jama'a, ana fahimta? Duk abin da kaga mutum yana yi yana ƙarƙashin ka, to kar ka yi saurin masa hukunci, sai ka tambaya, ka bi bahasi. Shi yasa Allah ya ce masa, me yasa ba za ka yi ba? Ma mana aka malaka. Sannan kuma a ciki mun ji darasi na gaba na ƙarshe, shine yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ke karɓar addu'ar kowa. Yanzu don Allah, kai kana matsayin bawan Allah, kana roƙon Allah, kana nema a wurin Allah, kai shaiɗan ne? Ka kai shaiɗan tsiya? To me yasa za ka yi tsammani idan ka roƙa Allah ba zai baka ba? Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Wannan addu'a ce ko ba addu'a ba? Waye addu'a? Shaiɗan. Qala fa innaka minal munzirin. Sai Allah ya ce to an baka abin da kake nema. Wannan wa yake faɗa? Allah. Yana faɗa fa fa innaka, sai ce an baka. Yana faɗa aka bashi. Kai me yasa zaka yi tsammani in ka roƙa ba za baka ba? Kuma ya roƙi abin da zai iya zama impossible aka bashi. Kai da zaka roƙi possible? Jama'a, mu roƙi Allah, a wurin Allah akwai komi da muke nema. Kuma Iblis ya san bai da tsarki, ya san yayi laifi. Ga mala'iku kulluhum ajma'una, bai ce su roƙa masa ba. Ga annabi Adam inda shine aka ce ayi sujadan don shi, bai ce roƙa masa ba, sai roƙa da kansa, sai Allah ya karɓa. Kai ma duk laifin da kai, la taqnatu min rahmatillah, ka roƙa da kanka, karka ce sai wani ya roƙa maka. Idan ka roƙa ne sai ka ce a taya ka, amma mutum ya ƙi yin addu'a sai ya ce a roƙa masa. A kai da kanka zaka roƙa. Me yasa Allah ya karɓa wa a wurin Iblis? Shine ya ce rabbi. In dai ka nuna Allah ya isa, shine Ubangiji, to Allah sai ya nuna maka ya isa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun gobe in Allah ya so yana nan na Anas bin Malik, sati mai zuwa ma insha Allahu.